Ya yaye wa bayinsa wannan damuwa. Mun gane ko? Shine sallah ɗin da za mu karanta yanzu. Sannan mutane suna da fahimta mabambanta na idan irin hakan ya faru me za a yi? Mun gane ko? Me za a yi? Da dama irin da ɗin nan da karatu bai riga ya shiga mutane ba, za ka ga wasu irin abubuwa da ake kila a ce wani ne ya yi fushi da kaza kaza rana ya zama haka, da haka sai a kawo ganga ana kiɗe-kiɗe ko ana zuwa, kun dai san yadda ake yi ko? To shine sai musulunci ya zo ya rusa wannan, ba shi ake yi ba. Abin da ake yi shine sallah ake yi tare da roƙon Ubangiji gafara. Wannan shine abin da ake yi. Ɗaya kenan. Na biyu, shar'anta sallan nan yana nuna mana cewa duk hali da bayi za su shiga, musulunci bai ba kowane shugaban wata ƙungiya ko wani malami ko wani shehi ko wani shugaba ya ayyana wa mutane abin da za su yi domin yaye wannan damuwar ba. Ku riƙe wannan ƙa'idar. Tunda dai har rana za ta haskenta zai ɗauke, a ce ga abin da za a yi, to babu wata damuwa ko wani hali da bayi za su shiga, wani ya tsaya shi ne zai ayyana ma mutane abin da zai ɗauke wannan damuwar, babu ita. Sai dai ba mamaki faɗakarwa, ce to ya ku jama'a, ga abin da musulunci fa ya ce a yi, in ya tabbata sai a yi, in bai tabbata ba a watsar da shi. Haka za ku ga harkokin addini a yau ya ɗan fara canza salo. Wani irin salo? Shi ne ka ga in an shiga wata damuwa ko wani tashi hankali ko wani fitina, sai ka ga shugabannin ƙungiyoyi ko kuma malamai ko kaza suna ayyana wa mutane yin azumi. A ce a yi azumin kwana 3. Wannan ba addini ba ne. A'a, talauci ko bandit ko kashe-kashe ko kaza kaza kaza. Don haka a yi azumi 3, a je a roƙi Allah a masallacin Idi, a yi kaza, duk wannan ba addini ba ne, ba musulunci ba ne. Babu abu da yake nan na damuwa ko na farin ciki face musulunci ya riga ya tsara yadda za a yi. Wata ɗaliba jiya ko shekaran jiya ne, muna makaranta, sai take tambaya cewa a can makarantansu, university kenan, in aka zo kusa da jarabawa sai a kakkasa juna, su ɗaliban kenan, sai su kakkasa juna group group. Me za a yi? Za a yi addu'a ne na cin jarabawa. Mun gane ku? Addu'a na cin jarabawa. Don haka za a raba group group na kansu. Wayannan ga group kaza za su yi addu'a, ga yanayin addu'a da za su yi, wayannan ga abin da za su yi, kaza kaza haka za ka kaza. Wannan addini ne? Ba addini ba ne. Ana shigewa Allah gaba. Kuma ya kamata a daina. Wai kuma suka yi shekara-shekara za a zo a ayyana azumi da za su raba ma juna azumi. Eh, suna raba ma juna azumi. Duka fa university fa. Kaga ina malamai suke? A'a, ba. A'a, ai yanzu an wuce maganan wannan na jarabawan. Wannan ai rudani suka kawo. A'a, wani abu kuma yanzu ne, wannan sabo ne kuma. Shine za a raba ma juna azumi. Kila shekarar nan kai azumi 10 ne zai zaka za baka. Kila shekara mai zuwa azumi 5 ne zai dace da kai. A ina ke wayannan abubuwan? Duka rashin karantar da al'umma abin da ya dace shi ke kawo wannan. So nawa aka shiga talauci mu a baya, kake ganin malamai suna raba wa mutane azumi, ko kai baka ji wannan ba? Ga alqunut.
Wanda aka shar'anta ba a yi. Da wani zai yi alkunut saboda wata fitina da ta afka ma mutane ko tashin hankali, sai a ga cewa ba yi daidai ba. Wanda kuma shari'a ta halatta wannan, ba a yi, sai a raba azumi a ce ko kuma a raba wasu nafiloli da za a je ana yi, duka wayannan bai dace ba. Bai dace ba. Duk wani abin da musulunci bai shirya masa ga yadda za a yi ba, to kai ba ka da hurumin ka zo ka tsara mutane yadda za a yi. Mun gane ko? Duka wannan shi ya kai malaman duban nan da kuma malaman addu'a wani matsayi wanda Allah ya dawo da su kawai. Kaga mutum zai baka addu'a amma zai sa maka ƙa'idojin addu'ar. Ya ce maka addu'ar nan za ka yi ta ne yaushe? Ƙarfe 1n dare, kada ya wuce minti 1, kada a rasa minti 1. Sannan ka tashi in addu'an a tsaye za ka yi addu'a, ba a yin ta a zaune. Mun gane ko? Sannan addu'ar za ka karanta Fatiha sau 100 kafin ka fara addu'ar. Duk ba yi. Duka idan aka bar addini, aka bar karantarwar musulunci, dole wayannan abubuwan su samu daman shiga. Na haka irin wayannan salloli su ne suke nuna mana cewa musulunci ya damu da al'umma, musulunci ya damu da bayi, na ya nuna musu mafita idan suka shiga wani hali. Allah ya datar da mu, Allah ya yassare mana. To wannan shine ma'anan kusufu ash-shams da kuma abin da ake yi idan an samu ɗaukewan hasken rana gaba ɗaya ko kuma wani ɓangare. Kuma mun faɗa cewa ita sallar da ake yi na kusufu ash-shams ana yin ta ne domin Allah ya yaye wannan damuwar, domin Allah ya yaye wannan damuwar shi yasa ake yi. Don haka ta yiwu ana cikin sallah ɗin sai Allah ya yi, ta yiwu kuma bayan an kammala Allah ya yi, ta yiwu kuma a ɗauki lokaci kafin ya yaye wannan damuwar. Almuhim ga abin da musulunci ya ce a gabatar, shi ne a yi sallah raka'a guda biyu. To kuma sai nan malam ya faɗi hukunci, duk da cewa ya sanya ita sallar kusufu shams ɗin a ƙarƙashin as-sunanu al-mu'akkada. Mun gane ko? Amma sai da ya sake maimaita hukunci. Sai da ya sake maimaita hukunci. Ya ce mana hukuncin salatu al-kusuf sunna ce ainiya. Sunna ce mu'akkada ainiya. Sunna ce wacce take mu'akkada, mun gane ko? Kuma aini na kowa da kowa ne, wani baya ɗauke ma wani. Idan aka samu kusufu shams, musulmai ne gabaki ɗaya ake son su taru su yi sallah. Da mazansu da matansu, gaba ɗaya ana son a taru, saboda wannan bala'in da tashin hankalin ya shafi kowa da kowa. Allah ya yi fushi, ai ba da mutum ɗaya ya yi fushi ba. Sannan kuma cewa yi wattaku fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa. Ita rana da haskenta ya ɗauke, ya shafi mai laifi ne kaɗai? Hasken mai laifi ne kaɗai ke sha? Ba mai laifi kaɗai ba ne, kowa da kowa ne ke amfana daga hasken rana. Don haka shi ya sa hukuncin ya shafi kowa da kowa, ba cire kowa ba. Sai dai a ce mace ta yi a ɗakinta, in ta samu dama ta zo masallaci, fa ni'ma, sai a yi tare da ita. In kuma ba ta samu dama ba, sai ta yi a ina? A gidanta. Mazaje kuma su su taru a inda ake taruwa ake wannan sallah ɗin. Mun gane ko? Don haka sallah ce da ta shafi kowa da kowa, da wanda Juma'a ta lizimta da wanda kuma Juma'a ba ta lizimce shi ba. Kamar matafiyi, shi ma matafiyi idan aka samu ɗaukewan hasken rana, yana kan tafiyarsa, sai ya ga inda aka taru za a yi salatu kusufi shams, shi ma sai ya tsaya ya je haɗu da su a yi, saɓanin Juma'a ko? Ai kaga Juma'a ba ɗora masa ba, ko da ya ga ana yi zai iya wucewansa ya je azahar. Amma salatu kusufi shams zai faka, direban tasi zai tsaya, ce ku musulman da kuke motar nan duk mu je mu yi me? Mu je mu yi sallah, Allah ya yi mana damuwar. Dan ba san abin da zai biyo baya ba. Alama ce ta cewa to fa na yi fushi da ku. Idan kuma ba nuna damuwa ba, me zai biyo baya? Ba wanda ya sani. Ba wanda ya sani. Da haka ya shafi matafiyi, ya shafi mazaunin gida. Sannan malam ya ce mustahabbi ne a yi sallah ɗin a masallaci, ba a filin idi ba, ba a filin idi ba. Suka ce abin da ya sa aka ce a yi a masallaci, kada ya zamanto kafin a haɗu a isa masallacin abin an riga an yaye shi, sai a rasa ladan wannan sunna. Na haka yasa ake son a gaggauta a masallatai, ba sai masallacin Juma'a ba. Duk masallatai da ta anguwa da ta Juma'a da ta kasuwa, duk a rabu da kasuwanci a je a haɗu a yi wannan sallar. Malamai, abun fa tashi hankali ne fa. Da ya faru a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba ƙaramin tashi hankali aka samu ba. Amma da yake mu a duniya yanzu ma me ke zama tashi hankali yanzu? An riga an ɗauki komai haka kawai. Su abin da suke ganin yanzu yanzu Allah zai halaka su ya yi fushi da su, yanzu wasa ma ake yi da shi. Naka so nawa ne kake ganin da safe ka je sallar asubahi kana dawowa kai da idonka ka ga babu haske a rana. Amma za ka ga mutum baya jin shi a jikinsa. Ya ce, ah, kuma wannan menene? Oh, Allahu Akbar. Haka ranar take kuma yau. Shikenan. La yulqi laha bala. Shi bai damu ba, hankalin shi ba zai tashi ba, baya jin kowace damuwa. Saboda bai san amfanin da ma ranar take masa ba. Na haka duka irin wayannan abubuwan suna da matuƙar muhimmanci a kula, duk sanda ya faru a san me ya kamata a yi. Malam ya ce ana mustahabbi ne a yi shi a masallaci, ɗaya kenan. Sannan kuma mustahabbi ne wal jam'u laha, a haɗu a yi, ya zamanto an yi sallar jam'i. Mun gane ko? An taru an yi, ba wai a yi shi ɗaiɗaiku ba, sai dai wanda bai samu a jam'i ba, shi kuma sai ya yi shi kaɗai. Duka ya halatta. Mun gane ko? To tun da za a yi shi a jam'i, ya za a yi a kira mutane? Alhalin malam a can gaba ya ce babu kiran sallah, babu iqama. To ya za a yi a sanar da mutane za a yi sallar kusuf? Shine suka ce za a ce as-salatu jami'a. As-salatu jami'a. Haka za a kira mar sallah ɗin ba, amma ba za a ce Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar ba, ba za a ce haka ba. Sai dai kawai a ji malam Jimada ya hau mumbarin kiran sallansa ko? Yana ta cewa as-salatu jami'a. A'a, ce malam Jimada me kuma ya faru yau? To kaga duk ranar da ka ji ya ce as-salatu jami'a, ba sai kai ta cewa to ko malam Jimada ya ruɗe ne ba. A gila kai ka ruɗe. Shi dai yana kan daidai ko? Sai ka garzayo, a garzayo a zo a haɗu a masallaci. Masallatai da suke koyi da shi malam Jimada su ma sai su hau. Mun gane ko? Su ma sai su ce as-salatu jami'a. Shikenan gari sai ya ɗauki as-salatu jami'a. Sai a zo a haɗu a yi ita wannan sallah ɗin. Ai, ko kai aka zo aka yi sallar da kai, ai za ka yi tunanin Allah ya yafe maka, saboda ka yi abin da yake so. Mun gane ku? Amma idan ya zamanto ana kusufin shams, ba a damuwa, ba wani tashin hankali da ake ji, duk ranar da Ubangiji zai halaka ku, ba za a sani ba. Saboda alama ce wannan, ba wai an riga an ɗauki matakin hukunta ku ba, a'a, alama ce ake nunawa na cewa to kun gaba ku kiyaye, ku kiyaye. To sai a ce Allah ka yafe mana, ka gafarta mana, ba za mu sake ba. Shikenan sai ya yafe. Allah ya yassare mana. To a wani lokaci ake yi?
Shine malam ya ce wa waqtuha min hillin nafila lizzawal. Wannan na nuna cewa ibadoji da shari'a ta shar'anta mana, musamman sallah da take da wani matsayi daban, za ku ga tana da lokaci, tana da me lokaci, ba wai barkatai ake yi ba. Yanzu ba tashi hankali aka samu ba yanzu na kusufi shams matsalan, amma duk da haka akwai lokacin da za a aiwatar da ita sallar a ciki. Yanzu misali an gama sallan asubahi, rana ta huɗu, sai zamanto bata huɗu, bata zo da haske ba, yana faruwa. Mun gane ko? A lokacin ba za a yi wannan sallar ba, ba za a yi ta ba, sai an jinkirta minti 15 bayan hudowar ranar sannan a yi. Mun gane? Sannan a ƙaddara an samu kusufu shams ɗin, ɗaukewar hasken ranar a wani lokaci bayan zawali, da zai iya faruwa bayan zawali, to ba za a yi ba, sai dai a yi ta roƙon Allah gafara, a roƙe shi gafara, a tuba zuwa gare shi, a nuna an saɓa masa. Mun gane ko? Mutum ya yi tawadu'u, ya yi khushu'i, a yi ta roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, abin da za a yi kenan. Mun gane ko? Don haka lokacin yin ta yana farawa ne daga hillun nafila, lokacin da aka halatta yin nafila, yana ƙarewa a lokacin da azahar kuma ta shigo. Shikenan, iya lokacin da ake yi kenan. To shine malam ya ga mana, ya suranta mana yadda ake sallar, ya suranta mana ya ake yi. Raka'o'i ne guda biyu za a yi, raka'o'i guda biyu za a yi. Kowace raka'a na da ruku'i guda biyu, kowace raka'a na da ruku'i guda biyu. Kaga kenan raka'o'i biyun nan na da ruku'i guda huɗu, ruku'i guda huɗu, sujjada guda nawa? Sujjada guda huɗu. Eh mana, sujjada huɗu, ruku'i huɗu. Da ya ake yi? Ruku'i biyu, sujjada huɗu. Ke za samu ruku'i ya yi daidai da adadin sujjada. Ya fito? Wannan shi ya kamata mu fara ayyanawa, mu fara ganewa. Kuma kullum ina jaddada mana, idan malamai suna bayanin ga yadda ake yin sallah, ana gaya maka ne cewa idan ta faɗo kanka haka za ka yi. Kenan shi musulmi a kullum musulmi ne. Musuluncinsa bai rataya kan liman ba, ayyukan musuluncinsa ba kan liman ya tsaya ba, saboda akwai lokacin da za a rasa liman, in baka koya ba, ya za ka yi a lokaci? In ba ku manta ba, ya ce sunna ce akan kowa da kowa. Kenan kowa da kowa na buƙatar ya san yadda ake yi. Yanzu idan damuwan kuma ta zo, sai babu liman a kusa, ya yi tafiya. Kawai sai dai mun ta kallon juna masallaci, sai to wa za mu tura yi? Dama liman ne ya san karatu. Shi kenan sai a zauna cikin damuwa? Ba zai yi ba. Da haka dole ne yadda malam ke ta koya mana yadda za a yi, kai kuma gwargwadon fahimta da Allah ya baka kai ta riƙewa kana naɗa. Saboda in ya faɗo a kanka ka san yadda za ka yi. Za ka iya zuwa ƙauyenku, mun gane ku, ya zama babu liman, kai ake gani liman, saboda ka zo daga birni, ƙila ma liman shi ma ya sauka ya bar maka fili. Ya ce dama ku ne ‘yan islamiyya, ga masallaci nan. Sai a zo a yi kusuf, sai ‘yan garin su ce to, ku kuka san yadda ake sallar nan, ya za ka yi? Ko dai za ka yi musu dabara ne ka ce ai ba komai, ai kowa ya je ta istighfari kawai, kaga ka yi ƙarya. Dan haka yana da matuƙar muhimmanci a yi me? A sa hankali a koyi wannan sallar. Muka ce raka'a nawa ne? Raka'a biyu.
Ruku'i nawa? Huɗu. Ruku'i huɗu. Tsayuwa nawa? Huɗu. Tsayuwa huɗu, ruku'i huɗu, a sujjada huɗu. Haka yake. In dai mutum ya riƙe wannan, to duka sauran zai zo da sauƙi. Salatu kusufu shams raka'a nawa ne? Biyu. Raka'a biyu. Tsayuwa nawa? Tsayuwa nawa? Huɗu. Tsayuwa huɗu. Ruku'i nawa? Huɗu. Sujjada nawa? Huɗu. To abin da nake son mu gane a nan shine, abin da muke son mu gane a nan shi nake son mu gane a nan shine, babu sallah a duniya da za a yi ta irin wannan sai wannan kaɗai. Duk wanda ya yi wata sallah irin wannan ba don kusufi shams ba, ya aikata bid'a. Mun gane? Duk wanda za a bashi sallah ya je neman a bashi lazimi ko a bashi wani wuridi da zai je ko a bashi wani abu na addu'a da zai je, sai a bashi irin wannan sallar cewa ka je ka yi tsayuwa huɗu, ruku'i huɗu, sujada biyu ko sujada huɗu. Mun gane ko? Sujada huɗu. Kaka ɗauka. In ka ɗauka Allah zai fushi da kai. Ba yi. Saboda babu wani sallah ko wata sallah da aka yi ta irin hakan, babu ita, wannan ce kaɗai. Muna ganewa? Naka mu kiyaye, idan muna neman a bamu addu'a ko a bamu lazimi ko wuridi ko kaza da za mu je mu yi, to kada a bamu abin da ya saba ma ƙa'ida. Nan kada ya zama garin neman ƙiba ka samo rama. To mun gane kenan. Muka ce raka'a biyu, tsayuwa huɗu, ruku'i huɗu, sujada huɗu. To me za a yi a cikinsu? Shi ne malam ya ce mana raka'a ta farko, tsayuwa ta farko, kun gane? Raka'a ta farko, tsayuwa ta farko, tunda ai mun ce tsayuwa guda nawa ne? Huɗu ne. To kenan a raka'a ɗaya muna da tsayuwa biyu. To a raka'a ta farkon, tsayuwa ta farkon za a karanta Fatiha. Bayan kammala Fatiha sai a karanta Suratul Baqara daga farko zuwa ƙarshe. Allahu Akbar. Yaya to? Akwai aiki. Wasu za su gudu, amma ai ba hana zama ba. Mun gane ko? Ba hana zama ba, sai ka zauna a yi da ke. Sannan ba hana liman ya yi sallar a zaune ba, ku kuma kuna tsaye, duk ba hana, tunda nafila ce. Zai yi karatunsa a zaune, ku kuma kuna a tsaye, ko kuma shi ya yi a tsaye, a samu wayanda kuma za su zamanto sun yi ne a zaune, duka babu damuwa. To za a karanta Suratul Baqara gaba ɗaya. Idan kammala Suratul Baqara sai a yi ruku'i. Idan an yi ruku'i sai a yi Subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi daidai Suratul Baqara.
An saba ma Allah.
An saba ma Allah ko? Awa nawa kenan?
Sai ya ci awa ɗaya ba. Ko karanta Suratul Baqara ma zuwa ta sai ka ci awa ɗaya wanda ke da sauri karatu.
Sannan ruku'i shi ma daidai Baqara. Awa nawa kenan? Haka manzon Allah ya sallallahu alaihi wasallam, sahabbai na bayansa, da matansu da mazansu suna bayansa. Allah ya yi mana, Allah ka gafarta mana, Allah ka gafarta mana.
To idan aka kammala ruku'i sai a miƙe, sai a ce sami Allahu liman hamida, rabbana walakal hamd. Shikenan sai karatun Fatiha kuma. Da ba mun saba sai ka wuce ruku'i ba, sujjada ba, a ba za ka wuce sujjada ba, sai ka sake karatun Fatiha. Kana kammala Fatiha sai Ali Imran. A karanta suratu Ali Imran daga farko har ƙarshe, daga farko har ƙarshe. Eh mana, ya ce dogaye surori ba gajeren sura ciki. Shikenan da an kammala suratu Ali Imran sai ruku'i. Nan kuma sai a yi subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi daidai Ali Imran. Daidai Ali Imran. Ka shirya? Daidai Ali Imran. Idan an kammala sai kuma a ɗago daga ruku'i sai a ce sami Allahu liman hamida rabbana walakal hamd. Sai a tafi sujjada. Kenan ɗagowa daga ruku'in da za a tafi sujjada ba wani daɗewa da ake yi a ciki, za a ɗauko ne yadda aka za a ɗago ne yadda aka saba. Sami Allahu liman hamida rabbana walakal hamd, gwargwadon yadda mutum zai samu tumanina ya samu natsuwa. Daga nan sai a tafi sujjada. A sujjada kuma sai a yi subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal azim wa bihamdihi daidai karatun Ali Imran. Na a sujjada sai a yi subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal a'la ne a sujjada ko? A can ne muke da subhana rabbiyal azim, to na dan hada ne. To a sujjada sai a yi subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi daidai karatun Ali Imran. In an yi sai a tashi a zauna, Allahu akbar, sai a zauna. Zaman gwargwadon natsuwa kawai, ba wani dogon zama a nan. Sannan sai a wuce sujjada ta biyu, nan ma sai a yi kusa da Ali Imran ɗin, ba zai kai na farko ba, ba zai kai na farko ba. In aka yi haka sai a ɗago, a tashi. Idan aka tashi sai a karanta Fatiha. An kammala Fatiha sai a ɗauko Suratun Nisa, Suratun Nisa. Sai a karanta daga farko har ƙarshe. An kammala sai a yi ruku'i. An yi ruku'i sai a yi daidai a Nisa'i a cikin ruku ɗin. Sai a yi sami Allahu liman hamida rabbana walakal hamd. Bayan an tsaya daidai sai a ɗauko Fatiha kuma. A karanta Fatiha daga farko har ƙarshe, sannan a biyo da Suratul Ma'ida. Sai a biyo da Suratul Ma'ida daga farko har ƙarshe. Idan an kammala sai a tafi ruku'i kuma. A ruku'i sai a yi ruku'i daidai Ma'ida. Sai a tashi a ɗago, sami Allahu liman hamida rabbana walakal hamd. Ba dogon tsaya, gwargwadon dai natsuwa. Da an yi sai a tafi sujjada. Sai a yi gwargwadon Ma'ida a sujjadan farko. Sai a tashi a zauna gwargwadon natsuwa. Bayan an yi wannan sai a sake komawa sujjada ta biyu, sai a yi kusa da Ma'ida. A yi subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi kusan Ma'ida, kusan Ma'ida. Shikenan sai a zauna a yi tahiyya. A yi tahiyya, babu tahiyya ba za a ce ga tsawon da za a ja ba. A'a, normal tahiyya za a yi, a yi tahiyya, a yi salati, a yi addu'a, shikenan sai sallama. To da an yi sallama shikenan. Ba huɗuba, ba wa'azi, ba faɗakarwa, ba komai, an yi abin da aka ce a yi, shikenan kowa ya kama gaban shi. Sai a jira kuma sarautar Ubangiji. Shin zai yaye shi ne a lokacin ko kuma zai ɗan jinkirta kafin a yaye, ko kuma ma zai yaye ana cikin sallar? To idan ya yaye ana cikin sallar ya za a yi? Malamai suka ce idan Aka yayi damuwar, sai hasken ranar ya dawo, ana cikin sallar, an kammala raka'a ta farko, an shiga raka'a ta biyu, suka ce sai a yi shi normal raka'a. Haka wasu malaman suka ce, mun gane ko? Sai a yi shi normal raka'a. Me normal raka'a? Ai a farko ka yi tsayuwa biyu ne, ruku'i biyu. Yanzu ba za ka yi haka ba, yanzu sai ka yi ruku'i ɗaya, shikenan. Ruku'i ɗaya, karatu ma sai canza, ba sai ka yi wancan karatun ba. In ka je sai ka je sujjada, ka yi ɗan gwargwado yadda dai aka saba. Suka ce saboda dalilin da ya sa ake hakan ya kau, saboda ita sallar ba shar'anta ta ba sai dan dalilin. To kuma tunda dalilin kuma yanzu ya kau, shikenan sai a dawo yadda aka saba yin sallah. Wasu malaman su kuma suka ce a yadda aka ɗaukan haka za a ƙarasa a karkare. Allah ya sare mana, Allah ya datar da mu. A za a iya duba Ƙur'ani saboda kila ba hadda, ba haddace ba, to za a ɗauki Ƙur'ani a duba adadin, a duba karatun da za a karanta na Bakara da sauran surorin, ko ba za a yi ba? Za a iya yin haka tunda nafila ne. Mun gane ko? Sai liman ya ɗauki Ƙur'ani ya riƙa dubawa yana karantawa har a kai ƙarshe. Malamai suka ce idan akwai tsoron zawali ya riski mutane a cikin sallar, kila an fara, kun san za a ja lokaci, to sai kuma gashi za zawali zai riske su a gurin, kuma an ce zuwa zawali ne ake kammala sallar, sai suka ce to za a iya canza karatu da za a yi a ciki, sai a karanta kamar su Yasin da surori da suke kama da Yasin, ko kuma a dawo surori mufassal. Muna da kisaru mufassal, muna da na tsakiya, muna da kuma kisar, a'a, ba kisar ba, mufassal ne. Mufassal ai an kasa shi gida uku: akwai tiwal, akwai wasat, akwai kuma kisarul mufassal. Mun gane ko? To ana iya komawa sai a zaɓa a ciki saboda kada zawali ya riski mutane suna kan sallah din. Allah ya datar da mu. Wa alaikum salam.
Malam, kamar yadda aka ce za a yi tasbihi daidai da surar da aka karanta.
Na.
To yaya mutum zai yi misali da tasbihi? Zai yi lissafi kamar yadda yake a duba ayoyi da ko nawa ne zai yi tasbihi haka ko?
Eh, wai da aka ce za a yi tasbihi gwargwadon sura da aka karanta, to za a lissafa tasbihin ne gwargwadon ayoyin? Idan aya 286 ne, haka nan tasbihin ka zai zama 286, ko yaya za a yi? Abin da za a yi, kamantawa za a yi. Za ka kamanta tsayuwan karatun ne da adadin tasbihi. Mun gane ko? Adadin tasbihin tsayuwan ne ake son ya zo ɗaya. Idan awa ɗaya aka ɗauka a tsaye, to a ɗauki awa ɗaya a sujuda ko a ruku'i. Shi ne kawai kamantawa ɗin da za a yi. Amin, amin. Na, wa alaikum salam.
Iya sigar sallan kenan, ruku biyu ba ko wani?
A'a, iya yadda ake yi ke. Mun gane ko? Duk da an samu wata riwaya cewa za a yi ta ne yadda aka saba nafila, a raka'a biyu, tsayuwa ɗaya, tsayuwa biyu, ruku'i biyu ko sujada huɗu. An samu wannan riwayar, amma ba malamai ba su ɗauke shi kamar yadda aka ɗauki wannan ba. Mun gane ko? Wannan shi ɗin ne dai mu'tamad wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi a zamaninsa. Na.
ثم قال رحمه الله: وصلاة خسوف القمر سنة، وصفتها كسائر النوافل، ركعتان بركوع واحد وقيام واحد، والقراءة فيهما جهرا ولا يجمع لها.
Na. Kafin mu shiga wannan karatun da aka ce za a yi a kusufu shams, za a yi ne a sirce ko za a yi a bayyane? Wasu malaman suka ce za a yi a sirce, wannan kuma shine mashhurul madhhab Na Malikiya asirce za a karanta Bakara ɗin, a karanta Fatiha. Amma a mazhabar Malikiyan kamar su Al-Lakhami, su sun ce za a yi ne a bayyane, saboda kada yin shi asircen ya kawo wa mutane sa'ama da gajiya. Kaga yayin da kake jin karatu zaka ji nishaɗi, amma inda kawai liman yayi shiru, shiru kake ji, shi kada ya san yana karatu. Kuma irin wannan daɗewan da za a yi ana karatun da tsayuwan da za a ɗauka, akwai damuwa a ciki. Mun gane ko? Don haka ana iya karatun a bayyane, ana iya karatun a bayyane. Mun gane? Musamman da yake ita salatu kusufi shams ɗin, kaga ai rana ce ko? Kuma dama al'adan salloli da ake yi da rana, nafila ko farilla, ana yi ne a asirce, asirce ake yi. Da suka ce za a iya yin karatun a bayyane, za a yi karatun a bayyane. Shi ne malam ya ci gaba, rahimahullah, malamin ziya kenan, ya ce wa salatu khusufil qamari sunnatun wa sifatuha kasa'irin nawafili raka'atani bi ruku'in wahidin wa qiyamin wahidin wal qira'atu fihima jahra wa la yujma'u laha. Malam ya ce wa salatu khusufil qamar, da kuma sallan khusufu al-qamar, sunnatun, malam ya ce sunna ce. Wa sifatuha kasa'irin nawafil, surar yadda ake yin ta kamar sauran nafiloli ne. Ya sauran nafiloli suke? Malam ya ce raka'atan, raka'a biyu ake yi, bi ruku'in wahid, da ruku'i guda ɗaya, wa qiyamin wahid, tsayuwa guda ɗaya, wal qira'atu fihi ma jahara, in aka tashi karatu kuma sai a yi a bayyane. Wala yujma'u laha, amma ba a haɗuwa a yi, ba a sallar jam'i, ba a taruwa a masallaci a yi, kawai kowa zai yi ne a inda yake. Idan aka ce khusuful qamar, shi ma ɗaukewan hasken wata ne, ko ya ɗauke gaba ɗaya ko wani sashi ya ɗauke, duka alamomi ne na Ubangiji ya yi fushi da bayinsa, su garzaya su tuba domin ya yafe musu. To sai malam ya ce sunnatu, shi wannan ba kamar wancan ba ne. Malam da ya kawo bayanin ne domin ya cika sa mana bayani, kada ya zamanto an rage. Amma wannan bai kai khusufu ash-shams ba. Mun gane ko? Bai kai khusufu ash-shams a gurin hukunci ba. Shi yasa za ku ga yanayinta ma ya sha bamban. Malam ya ce sunnatun, sunna ce, kuma bai ce sunna ce akan kowa da kowa ba kamar wancan. Don haka khusuful qamar a samu waɗanda za su yi sallah. Amma za ku ga akwai abubuwa da dama da muke gani, wai an samu khusuful qamar sai ka ga ana yawo da ganga, ana tasbihi, ana kiran sunan wasu mutane, ana kaza, ana wasu hayaniya a gari. Tunda shi kaga da daddare ne, ana ta faɗin wasu lafuza wanda ba su dace ba, ma anzalallahu biha min sultan. Duka wayannan ba shine daidai ba. Daidai shine malam ya ce mana wasifatu haka sa'irin nawafili, sallah ce ake yi a nemi Ubangiji ya yayi wannan damuwar. To kuma nafila raka'a biyu din shine raka'atan, raka'a biyu za a yi bi ruku'in wahid, da ruku'i guda ɗaya. Me ma'anar ruku'i ɗaya? Shine kowace raka za a yi mata ruku'i ɗaya. Dan kada mutum ya zo ya ce raka'o'i biyu ne za a yi ruku'i ɗaya, wannan wani salo ne kuma ta a'a. Yana nufin cewa bi ruku'in wahid, da ruku'i ɗaya, ai kowace raka'a da ruku'i ɗaya. Wancan kuma kowace raka'a ruku'i nawa? Biyu. Shine kawai bambanci. Wa qiyamin wahid, ya ce tsayuwa ɗaya za a yi. Mun gane ko? Tsayuwa guda ɗaya yana nufin cewa kowace raka'a za a yi tsayuwa guda ɗaya, amma a kusufu shams ba tsayuwa biyu za a yi. Bambancin kenan.
To wani karatu ake yi a ciki? Ba irin wancan karatun ba ne, tunda an ce kamar sauran nafiloli ne. Mun gane ko? Sai mutum ya karanta abin da ya sauƙaƙa gare shi bayan karatun Fatiha. Sai amma wani salo ake bi gurin karatun shine malam ya ce wal qira'atu fihi ma jahar. Idan aka tashi yin karatu a cikin raka'o'in nan guda biyu, za a yi karatu ne a bayyane, tunda ya dace da sallar dare. Kuma dama mafi yawancin sallolin dare, nafilolin dare, ana yi karatun su ne a bayyane. To sai malam ya ce wala yujma'u laha, ba a taruwa a yi. Mun gane ko? Dan haka ladan ba zai ce as-salatu jami'a ba, ba zai faɗi haka ba. Kawai dai za a zo a haɗu ne, da zarar an gani kowa sai ya taho masallaci, sai kowa ya tashi a gidansa, wanda ya ga zai iya zuwa masallaci sai ya zo yi, amma ba na taro ba ne, ba na taro ba ne. Shi ma kuma da zarar an kammala, babu huɗu ba, babu nasiha, ba komai, kawai ita sallar ce tsurarta ake buƙatar a yi. Allah ya sare mana, Allah ya dacar da mu. Za mu dakata a nan insha Allah, sai idan Allah ya kai mu gobe sai mu kammala da as-sunnatu al-mu'akkada ar-rabi'a. Allah ya kai mu gobe lafiya. Sallallahu wasallama ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wasallam.